Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, yan uwana talakawa wanda kullum magana nake akan. Gaskiya yau na ji wani program da Sani Hebu kaninmu yayi, kuma wannan abin ya bani sha'awa kuma na ji daɗinsa gaskiya. Kuma dama haka ake son matashi jajirtacce irin wannan bayani. Domin ina zaune na tsinci kaina ina kwance na kunna wayata na duba shafin Sawaba, sai na gani yana ta bayani akan abubuwan da yake faruwa game da yin abubuwan da ake a social media wanda bai kamata ba. Kuma mu a matsayinmu na manya ya kamata a ce, tunda da da ni ban yi ma zuwa ne magana ba dai, kawai dai ya kamata dai a ce ni ma na zo na yi magana, saboda ni ma akwai abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, musamman ma abin da yake faruwa a nan jihar mu ta Jigawa. Game da irin furta albarkacin bakin nan da mutane suke yi, kuma gaskiya wannan abin yana fita daga cikin ƙa'idar abin da ya kamata a yi. Kuma magana a rediyon nan ko kuma a social media nan, kusan mu in ba mu yi ɗaya ba za mu yi na biyu ko na uku wajen yin abubuwan nan, amma ba mu dinga tsintar kanmu a cikin irin wannan abubuwan ba. Sai dai ta harkar siyasa ko wani ɓangaren wani abu, amma dai ba wai mu je mu ci mutuncin iyayen wani ko mu ci mutuncin wani ba. Abin da yake faruwa a jam'iyyar mu ta PDP, irin wannan abubuwan yana shigowa, wanda a matsayin mu na 'yan jam'iyya ana tare, kamar da shi ma ana abin da ya faru na wannan yaro da aka samu mana matsala da shi ma ya faru ne a jam'iyyar su. To mu a jam'iyyar ta PDP akwai irin wannan abubuwan da suke faruwa, wanda ni wannan abin shi ma ya kawo ni ma wannan gidan rediyon na zo ne magana a kai, saboda abin yana ci min tuwo a ƙwarya, ban na jin daɗinsa game da irin abubuwan da muke. Wani ma sai ga ya bar jam'iyyar taka, amma sai ya zo ya samu ainihin shugabannin ku, musamman ma jagoran talakawa da Sule Lamido da Musa Kin Aburi. Abin da aka yi masa shine kullum aka zo a ainihin social media nan aka zo ana yin abubuwan da suka wuce gona da iri. Ba ma maganar siyasa ake ba, ana sakowa cin zarafi da cin mutunci. Duk da ana ganin yana da haƙuri da dattako ba zai yi magana ba, amma mu mabiya gaskiya abin yana mana ciwo. Kuma ni da na san ina da dattako, yana barin abin a zuciyarsa, yana haƙuri, ko za a yi wani abu ya ce a bari, gaskiya ba tura ta kai bango. Tunda har ma ɗan jam'iyyar APC ina iya ganin ba mar daidai ba ya ɗau mataki, to wato mun kuma za mu zuba ido muna kallo. Wannan abu ya jima yana damuna. Saboda haka mu ma yanzu ba za mu taɓa yarda mu bari ana zuwa ana cin mutuncin manyan mu ko jagoran mu da Sule Lamido ana sa masa sunaye ba. Sunaye wani suna ne ba a sa ba. A yi mar wannan, a yi wannan, ba abin da ba mu gani. A ɗauki kan ɓera a ɗora masa. Duk mu ba abin da ba mu gani. Amma ba mu taɓa gani ya ɗauki mataki akan irin wannan abubuwan ba. Saboda haka yanzu lokaci ya yi da za mu ainihin ƙin yarda da irin wannan abubuwan da ake yi. Ya kamata jagora ya duba cewa shi ma mutum ne mai kima, mai daraja, domin duk ƙaryar ma da ake a Najeriya da fito da Najeriya daga cikin halin da take ciki da ainihin mulkin soja, su suka higa suka yi faɗi tashi har sai da aka dawo mulkin dimokuraɗiyya. Ba wulaƙancin da bai gani ba. Amma ko a ce ana yin maganganu masu kyau a cikinsu, ban ce baya kuskure ba. Don haka ni ba wanda baya kuskure. Amma dai wasu abubuwa da ake yi yana wuce siyasa, kawai ana shigowa a ci zarafinka, ko mutum ya kun buga kun buga ya rasa yadda zai da kai, bai san ya rasa yadda zai da kai, sai ya ga to me ya kamata ya yi, sai ya fito ta wata siga daban ya ci mutuncinka ko ya wulaƙanta ka. Ko bayan ainihin ma magana da ta yi a furta albarkacin bakin an faɗa cewa bandali, ana magana cewa a cikin mutuntaka da girmama juna. Ko mu da muke program cikin zafi da faɗa da waye, ai mun san me muke faɗa. Saboda haka ya kamata matasa ku yi su ku yi tsim da ranku, yanzu rayuwar ku ce abin tausayi ko ake ji ko ake gani. Ku da ya kamata ku tsaya ku gina goben ku. Ba da za ka yi digiri, ka yi NCE ko ka yi masters ko ka yi diploma ko certificate ko kuma secondary ma O level, wai a ce ka zo wani kawai ya zauna a gefe ɗaya ya zo yana raɗa maka maganganu, kana zuwa kana faɗa, kuma a ƙarshe kana zuwa kana faɗa a cikin rijiyar a kunamar sayi, wanda ba ƙaramin haɗari ba ne wannan abu. Kuma kai ma an aka maka irin wannan abubuwan ba za ka ji daɗi ba. Domin duk abin da aka ce an danganta shi da iyaye ko 'yan uwa, gaskiya akwai haɗari a ciki. Saboda haka wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma abu ne wanda ya kamata a ce matasa sun tsaya sun yi karatun ta nutsu a kansa. Ba da za kawai kana tafiya a mashin ko a ƙafa wani ya kira ka yi maka burbur, ko dan ya nemi wani abu a gun wani bai samu ba ya zo ya sa kawai ka yi abin nan script ɗin wani ka mai da shi wani mutum mashirmaci, ko ka faɗi wata magana da bata dace ba, kuma a ƙarshe ya gudu ya noƙe ya zuƙe ya nuna ma cewa lalle a yaƙin fita ya shiga ya fita ya fito da kai akan abin da take, domin shi ma kawai ɗan mutum ne wanda kawai akan titi yake tafiya, bai ma san ma me ma'anar social media, ko ya sani ya san illarta, kuma kai zai zo ya tunzura ka, ka yi amfani da iliminka ka biya masa buƙatarsa, kuma a ƙarshe ya koma gefe ɗaya yana ma dariya, ko kuma ya fito na zai ce ni fa ni na sa wani yi kaza yi kaza yi kaza, ko ba yadda zai yi. Saboda haka ya kamata mu zama masu hankali. A matsayina wanda nake ɗan gwagwarmaya gogegge wanda na san me nake yi, ba inda ba shiga mun yi faɗi tashi mun yi, amma ba irin wannan ɓangaren ba. Ba yadda za a yi mutum kawai zai zauna yana gani na kawai min waya, ai abu kaza da kaza ya faru. A mun ba muna yin abun ne akan doron gaskiya da hujjoji, ko da ka kama mu ma ka ba mu wahala ko ka ci mutuncin mu akan gaskiyar mu, wallahi ni ba matsala ba ne. Ko mutuwa ne dai akan irin wannan abubuwan, in dai akan gaskiya ta ne, wallahi ni bai dame ni ba.
Na san abin da ka shuka shi zaka je ka girba. So mai mi saboda akan gaskiya ta nake kashe ni, saboda haka zuwa abin da ɗauka ka ɗauka. Wanda shi ne abin da mutane ya kamata mu gane. Kuma kullum muna kira ga mutanen mu na jam'iyyar PDP, tunda har wanda yake jam'iyyar gwamnati ya ɗauki mataki akan abubuwan da ya faru akan ɗan uwansa. To ya kamata mu ma za mu yi iya mu cewa wallahi ma mun daina yarda da irin wannan abubuwan da ake kawai mutum ya yi amfani da social media, muna jam'iyya ɗaya ko da nan samu wani saɓani ko bambancin jam'iyyu kawai ya ci mutuncin jagoran Sule Lamido. Wannan ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi mu zuba ido muna gani, ma za mu ɗauki matakin shari'a, mu ɗauki matakin shari'a kan abin da aka yi. Wannan shi zai kawo ƙarshen irin wannan abubuwan da ake wanda bai dace ba. Wanda gaskiya gaskiya idan muka zuba ido muna kallon irin wannan abubuwan, to kai ma kanka da kake magana a social media ba tsira za ka yi ba. Domin muna ganin comment ɗin mutane ai. Kowa da abin da zai faɗa, amma duk da dai kowa ya sai rariya ya san za ta zuba ruwa, adawa bai hana ka adawa, amma ka yi adawa tsaftatacciya. Kuma ko da ayar Alkur'ani mutum idan yana zo yana yi akan abubuwan da yake faruwa na rayuwa, idan ta zo gun mai zafi dole kai mai zafi, amma ba zagi za ne kai ashar kai abin da ya kamata ba. Su ma 'yan jarida sun san me suke yi. Duk abin da aka yi ba daidai ba suna cewa wannan ba daidai ba ne, bai kamata kaza da kaza da kaza ba. Barantana a matsayin ka na mai ilimi da kai hankali ke da hankali da sanin darajar mutane da dattako ka yi karatu. Haka kawai wani ya zo kara kara rana tsaka kawai don biyan buƙatar kansa ya zo ɗora ka kan wani mizani, wannan ba zai yi ba. Saboda haka babu wanda za mu saurarawa. Daga ƙarshe a ainihin ina bawa ainihin wanda aka yi masa wannan laifi haƙuri cewa lalle duk mutumin da ya ɗauko siyasa ko gwagwarmaya dole ne ya ji, ya gani, ya kau da idonsa, ya ji, ya ainihin kawar da hankalinta cewa eh lalle duk abin da yake faruwa a harkar social media akwai ƙalubale a ciki. Duk da ni bana goyon bayan abin da aka yi na rashin kirki, ba mana goyon bayan kuma dan an ɗauki mataki, amma dai haƙurin shi ya kamata a yi domin me ya zama izina ga sauran. Kuma in kai haƙuri ɗin kuma in Allah ya da kai kake da riba, domin duk mutumin da zai yi harkar siyasa ko gwagwarmaya dole sai ya yi haƙuri. Saboda haka muna fatan za ka yi haƙuri da abin da ya faru, Allah kuma ya maganin abin da zai faru nan gaba. Kuma nan gaba su ma wanda suke yin wannan a irin wannan abubuwa na social media mara kyau su rinƙa kiyayewa, saboda irin wannan abun na yakan zo na sa 'yan uwa a cikin damuwa da sauran matasa da sauran mutane cewa lalle abin da aka yi ba daidai ba ne, ya zama izina a gare ka. Kai ma Ubangiji Allah ya sa ka gane wannan abin da kai ba daidai ba ne, ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya fitar da mu daga cikin.